Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 16 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A gidan Abba da sassafe Jamsi ta fice daga gidan ta ɗauki drop ɗin Napep zuwa hayin rigasa. Ta kira su Babson suka haɗa wani kangon gida. Ta gaya musu duk yadda za su yi aikin tare da nuna musu hoton Rahima. Ta ba su 40,000 a kan su riƙe na abinci, sannan ta baro su ta dawo gida. Ta kira Umar ta shaida masa komai, ya na'am. Sai dai zuciyarsa ta shiga cikin fargaba sosai, yana jin kamar ya fasa abin da yake shirin yi. Sai dai wani ɓangaren na zuciyarsa yana ingiza shi akan lalle ya aikata hakan. In ba haka ba babu ta inda zai samu kuɗi masu tsoka a jikin abunsu. Da wannan tunanin ya cire tsoro ya ci gaba da harkokin shi. Ƙarfe 8 Ummi ta fito cikin shirin fita, ba ta fita kan Abba ba domin dama ta saba fita ba tare da ta nemi izinin shi ba. Sai dai in ya bincika ba ta ne ya kira ta ya je inda ta je. Ta fice ko Haidar ba ta fita kan shi ba saboda wannan fitar ta ce ita kaɗai. Ta tsaya wajen mai gadi ya gaishe ta cikin biyayya ta ce, "Awali, ɗauko min ajiyar da na baka shekaran jiya da daddare." Da sauri ya shiga ɗakin sa ya ɗauko mata ajiyar da ke ɓoye cikin leda ya miƙa mata, ta amsa tana mai godiya. Ta bi shi da 5,000 tukwici. Ya amsa jiki yana rawa tare da jera mata godiya. Ta fice waje ta tari Nafiyat ta sanar da shi inda zai kai ta. Ta hau suka wuce. Ta buɗe jakarta tare da buɗe saƙon da Awali ya bata. Kuɗi ne dollars bandir 2. Ta murmusa tare da cewa, "Alhaji, cin dukiyarka sai da dabara. Yanzu da ban ɗauki rabona ba haka zan gama haɗiyar yawo ban samu komai ba." Ta gyara musu zama a cikin jakarta ta zage zip ɗin ta ci gaba da kallon hanya. Zuciyarta cike da tunanin abin da za ta aikata da kuɗin. Shekaran jiya da daddare Ummi ta ga lokacin da Abba ya dawo da briefcase a hannun shi. Tana ganin haka ta san cewa ya shigo da kuɗi saboda baya riƙe briefcase hakan nan sai zai shigo da kuɗi gida ko zai fita da su. Ta sauri ta ɓoye a bayan labule don kar ya ganta har ya wuce zuwa sashen shi kafin ta fito ta bi bayan sa har ɗaki. Cikin sanda ta sami shi a bedroom ya ajiye jakar ya buɗe tare da ƙara gyara mazaunan kuɗin. Ya rufe ya cire kaya shige ban ɗaki. Sai da ta tabbatar da ya fara wanka kafin ta tura ƙofar a hankali ta shiga. Ta buɗe jakar nan ko zip ɗin bai zage ba saboda yana sauri ya wanka. Ta ɗauki bandar guda huɗu ta rufe jakar ta fito cikin sanda ba tare da ya ji motsi ba. Ta wuce ɗakinta. Babu wanda ya ganta. Ta sanya bandar biyu a leda ta fice zuwa waje wajen mai gadi ta miƙa mishi akan ya ajiye mata. In ta tashi za ta karɓa. Ya amsa jiki na rawa domin ya san zai samu kasanshi saboda ba yau ya saba mata ajiya irin haka ba. Duk da ya san kuɗi take ba shi ajiya wanda yake kyauta zaton satar su ta yi a gun Alhaji. Amma da yake yana samun rabon shi yasa bai taɓa gaya wani ba. Ya ɓoye hakan a matsayin sirri a tsakaninsu. Kuma da yake duk binciken da za a yi babu wanda zai kawo a yi wa ɗakin mai gadi domin 24 hours yana bakin gate. Ummi ta dawo ɗaki ta sanya sauran kuɗin a baƙar leda ta isa ɗakin mami. Ta yi sa'a bacci take kuma baccin ya yi nisa. Ta ajiye kuɗin a bedside drawer ɗinta. Ta fito cikin sanda ta koma ɗakinta. Da tunani barkata yayi ta sauka a gidan mahaifiyar Sara. Tana shiga falon ta sami ta zaune kan kafet tana karyawa. Cikin fara'a ta tarbe ta tana cewa, "Maraba da bakin safe, na san dai da zarar kin bugo irin wannan sammakon to fa kin lalubo aljihun Alhaji ne kin kawo ajiyar su." Ummi ta kwashe da dariya ta zauna gefenta tana cewa, "To me za a kwasa, mutuwa ko hisabi?" "A'a, babu ko ɗaya. Ya kwanan iyalin naki da mai juna biyu?" "Duk lafiya lau alhamdulillahi. Yau dai na farauto manyan kaya. Miliyan 1 ne a nan gurin, sai ki haɗa min da sauran ki ci gaba da adana kafin lokacin amfanin su ya zo." Ummi ta faɗa tana zube mata kuɗin a gabanta. Hajiya Rabi ta murmusa. "Shegiya ta ba ki da wasa akan kuɗi irin wannan dumus haka." Ummi ta sa dariya suka ci gaba da hirarsu tana ba ta labarin yadda aka yi ta kwaso kuɗin. Da irin rikicin da aka buga a gidansu jiya. Har da labarin sakin mami da Abba suka dinga kwasar dariya suna tafawa. Sai wajen ƙarfe 10 na safe Ummi ta bar gidan. Ta shiga kasuwa ta yi siyayya sannan ta dawo gida. Ubaidu da wuri ya tashi ya shirya fita wajen aiki, Sara tana barci. Har ya gama komai ya fice ko karyawa bai yi ba. Saboda a takure yake inda ya kalli fuskar ta ƙara shiga kunci yake. Sara sai ƙarfe 9 ta farka ta samu ya wuce.
Ta turo baki da jin haushin me yasa bai tashe ta ba. Ta shiga kiransa, ta yi mishi kira ya kai uku yana kallo bai ɗauka ba. Ta ƙara kulluwa sosai ta tura mishi text. "Diamond, ka kyauta shine ka tafi ko ka tashe ni, kuma na kira ka baka ɗauka ba. Allah zan ta kuka har sai ka dawo ka bani haƙuri." Ta tura mishi, ta tsaya jiran reply ɗinsa amma shiru. Sai ta bashi kusan minti 10 tana jira amma bata ga saƙon komai ba, ta ja tsaki. Cikin kunar rai ta shiga toilet ta haɗa kanta ruwan wanka. Ta shiga bawo tana tunanin abin da ya hana ya tashe ta a barci. Da kuma kin ɗaukan wayar ta da bai ba, ga text ma ta yi mishi amma shiru ba reply. Ta san baya mata irin haka. Sai ta riski kanta cikin damuwa da tunanin Allah ya sa lafiya. Har da tun da ya fito karya ya samu labarin Ummi ta fita, gidan ma ba kowa sai Mami da Sara. Sai kawai yanke shawarar zuwa ɗakin ta don gaskiya kwana 2 da suka ɗauka ba su haɗu ba, yana cikin tsantsakewarta. Yana shiga ɓangaren ta ya rufe ƙofa ta ciki saboda tsaro, ya wuce har bedroom ɗinta. Ya ji motsinta a toilet. Sai kawai ya shige ciki ya kwanta. Tana fitowa ta gan shi ya tsorace ta ce, "Me yasa zaka shigo mu haka? Baka tsoron ka ci karo da Ubaidu?" Sai na tabbatar ya fita kafin na zo, kuma yau gidan sun fice, daga ke sai Mami a gidan. Yace yana fara cire kayan shi. Sara ta girgiza mishi kai alamar a shi ko dariya yake sakar mata. To dama ba ta iya tsawatar mishi, hakan ta biye mishi suka shiga aikata masha'arsu ba tare da tunanin komai ba. Ummi ce ta dawo gidan, ta ajiye jaka, ta ɗauki saƙon Sara da mamanta ta fara a bata, ta fito zuwa ɓangaren su. Tana zuwa ta murɗa handle ta ji a rufe, ta shiga buga. Suna ciki tun da suka gama abin da suke, suna dai tsiyarsu ne kawai. Ƙarar buga ƙofa ya sa suka yi saurin daidaita nutsuwarsu. Sara ta sauko ta zura doguwar riga, ta sanya dogon hijabin sallarta. Ta fito falon ta sauke numfashi kafin ta buɗe. Tana ganin Ummi ce gabanta ya shiga dukan uku uku. Ummi ta raɓe ta ta shiga falon tana mitar. "Wannan wani irin bacci ne? Ina ta buga ƙofa ko kin ƙi ki buɗe, ko ban ɗaki kika shiga ne?" Sara ta biyo bayanta tana cewa, "I, daga ban ɗaki nake." Suka zauna, Ummi ta mika mata saƙon mamanta tana cewa, "Ɗazun na je gidan shine ta ba da na kawo miki. Ta ce in gaishe ki." Ina amsawa. Ta amsa tana buɗewa. Haidar da ke ciki ya gama sanya kayan shi, da ya ji Ummi ce sai ya saurin shiga ban ɗaki ya ɓuya. Ummi tana gama bata saƙon ta fita ta wuce ɓangaren Haidar. Ta shiga buga ƙofa amma shiru, sai ta tunanin ko yana ban ɗaki ko kuma ya fita. Ta koma ɗakin ta domin ta kwanta ta huta. Sara ta shiga ciki ta same shi tsaye sai muzure yake yana cewa a hankali, "Ta wuce kuwa?" "Ta tafi." "Yau wato bari na wuce, sai an jima mun sake haɗuwa ko mun yi waya." "Haba, ka tsaya mu karasa abin da muke mana. Ta riga fa ta tafi." Sara ta faɗa cike da zolayar Haidar. Galla mata raraye ta ce, "Baki san halin Ummi ba kenan. Yanzu ta je ɗaki na bata ganni ba sai ya zama rikici, bari na je kawai sai mun yi waya." Ya ce tare da ficewa falo, bai jira me za ta ce ba. Sara ta biyo bayan shi tana tsokanar shi. Ya ji tsore dai kawai bai kula ta ba, ya buɗe ƙofa yana kalle-kalle sai da ya tabbatar babu kowa kafin ya fito zuwa main falo. Ya wuce ɗakin shi. Sara kuwa wanka ta yi ta kwanta domin ta ɗan huta. Har zuwa yamma Ubaidu bai kira ta ba, sannan bai yi mata reply ɗin sakonta ba. Sai hakan ya dame ta don bai saba mata haka ba. Haka ta dinga kiran shi amma yana kallo ya ki ɗauka. Gajiya ce ta haƙura da kiran shi. Ubaidu yana gab da barin wajen aiki Abba ya kira shi ya ce ya je kasuwa ya same shi. Ba ɓata lokaci ya haɗa komai nashi ya sallama da abokan aikin shi ya wuce kasuwar. Yana zuwa ko zama bai yi ba Abba ya ce su wuce asibiti su haɗu da Muhammad. Ya ba direban sa kiɗin motarsa ya wuce da ita gida. Ya shiga motar Ubaidu suka wuce. Sun haɗu da likita sun tattauna sosai, daga bisani aka kira sallar magariba suka wuce masallacin cikin asibitin. Nan suka yi sallah sannan suka da suka ci gaba da magana. A taƙaice a nan asibitin suka yi sallar isha'i kafin daga bisani suka wuce zuwa gida tare da likita. Amma shi a motar shi ya fi su a baya saboda shiga cikin gidan. Abba ne ya fara shiga gidan ya bar Ubaidu tare da likita a waje. Ya zauna a babban falon bai samu kowa a ciki ba. Ya kira Ummi da Mami duk a waya ya ce su zo falo. Kusan a tare suka shigo falon duk suka zauna suka yi mashi sannu da zuwa tare da tambayar ko lafiya, saboda duk lokacin da Abba ya shigo gida ya zauna a main falo ya kira su, to lalle zai faɗa musu magana mai muhimmanci. Ya nisa ya ce Ummi ta tayi ta je ta kira Saratu.
Ta miƙe ta wuce sayin nasu ta kira ta. Ba ɓata lokaci suka da tare. Ummi ta zauna a kujera, Sara kuma a ƙasa. Abba ya ɗaga waya ya kira Ubaidu cewar su shigo. Ya kashe wayar, Ubaidu suka shigo tare da likita, duk suka zauna. Sai dai likita a kusa da Abba ya zauna akan three-seater, su kuma su Ummi da Mami akan two-seater. Ubaidu da Sara duk suka zauna a ƙasa. Abba bai buƙaci zuwan wasu ba, Umar da Rahima, saboda maganar bata shafe su ba. Ya buɗe wajen da addu'a, sannan ya ɗora da cewa, na tara ku a nan ne saboda wata muhimmiyar magana da ta taso, wadda nake so mu warware ta a nan tare da likita da zai muku ƙarin bayani. Akwai wani al'amari tattare da Ubaidu wanda ba ku san shi ba. Daga ni sai shi ne sai likita muke da masaniya a kai. Amma a yau zan bayyana muku ku sani. Samun cikin Sara shine ƙarfafa gwiwata akan lalle sai na fitar da maganar nan a yanzu, domin shine alkhairi. Na haka likita, ka fara musu bayani. Dr. Muhammad ya gyara zamansa tare da tattaro nutsuwarsa ya so mai musu bayani akan lalurar da ke damun Ubaidu. Har sai da ya kai aya sannan ya dora da bayanin zancen cikin Sara, kamar yadda ta je asibiti jiya da duk abin da ya gudana, sannan ya dora da yi musu bayanin yadda ya wasu Abba. Cewar Ubaidu ba zai iya baiwa mace ciki ba sai dai in akwai wani ɓoyayyen abu ga matarsa wadda ba su da masaniya a kai. Ai tun kafin ya kai aya Ummi ta miƙe tsaye cike da bala'i tana ɗuɗɗura ashar. Wallahi ba ku isa ba, ta za ku kawo mana bakon magana don munafunci ku ce cikin Sara ba na Ubaidu ba ne? To uban waye ya mata ciki? Sanin ku ne cewar Sara kamilalliyar mace ce, kuma ko fita ba ta yi in ba da babban dalili ba. Kullum tana gida a ɗakinta. Wallahi ba za ta sabu ba ku kulla mata sharri, dan sai inda ƙarfi na ya ƙare akan wannan magana. Da Allah ki mana shiru, ba haya gaga ce ta tara mu ba. Kuma ai dole ki yarda ko kar ki yarda, cikin Saratu ba na Ubaidu ba ne. Cewar Abba cikin tsawa. Sara ce ta fashe da kuka mai ƙarfi. Dama tun ɗazun da likita yake bayani ƙirjinta yake lugudan bugawa da tashin hankalin da bai taɓa zato ba. Ta miƙe tsaye cikin ihun kuka. Wallahi ba zan yarda ba, ta za ku ce ba cikinsa ba ne? Shi ma ya sani a cikakkiyar mace ya same ni, sannan kullum ina gida, ba inda nake zuwa. In ba cikinsa ba ne to na waye? Wallahi Ubaidu baka isa ba, ta za ka gama cin moriyar ganga sannan lokaci guda ka ce za ka yada koranta? To ai sai inda ƙarfi na ya ƙare, ba ku isa ku cuce ni ba. Ai sai wajen ya kace mai da hayaniya, Ummi tana sarfa masifa bakinta har kumfa yake. Sara ita ma sai kuka take tana faɗin maganganu. Mami ita ma a wannan karan ta kasa haƙuri, domin in ta jure yin haƙuri akan abin da suke yi mata to ba za ta jure ba akan Ubaidu, sai inda ƙarfin ta ya kare. Tana zaune ta soma magana. Wallahi Ubaidu ba zai riƙe ɗan da ba nashi ba. Ki matsi diyarki ta faɗa miki uban cikin ta, dama tun farko ban yi farin ciki da wannan auren ba. Aka fi ƙarfi na aka liƙa mishi ita. Shi ma lokacin ba son ta yake ba, biyayya ya muku ya amince da aurenta. Ashe an haɗa shi da alaƙaƙai. Yanzu haka dama can ba nisassiya bace kuka kudunduno ta kuka bashi. Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai gashi cikin ruwan sanyi ya tona muku asiri. Ai ko wallahi kotu za ta raba ni da ku, don babu wanda ya isa ya ce cikin Sara ba na Ubaidu ba ne, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Cewar Ummi. Umar Rahima da Haidar hayaniyarsu ce ta fito da su falon, suka tsaya turko-turko suna jin bayanin da suke yi. A haka suka gane zancen da ake. Ai cikin Haidar sai ya ɗori ruwa, zufa ta shiga keto masa, amma da yake ɗan duniya ne sai ya fusge ya zo tsakiyar falon yana cewa, haba dan Allah, me kuke haka sai ka ce kaji? Ya kamata ku nutsu ku yi magana ta masu hankali. Da girman kuke hayaniya a gaban yayanku, ya kamata ku san kun wuce wannan shiriritar. Abba cikin fada ya ce, rabu da su, sa yi sa gama, kar su fasa. Nan likita ya miƙe ya shiga ba su baki kafin suka zauna ya ci gaba da yi musu bayani. Ummi ta miƙe jikinta yana rawa, ta kwance ɗan kwali ta ɗaure a ƙugunta. Ta nuna likita da yatsa, kai munafiki, tashi ka bar gidan nan ko in yi maka wanka da tafasasshen ruwa in ƙona ka, matsiyaci mai haɗa faɗa. A wannan karan Ubaidu ya kasa shiru ya miƙe cikin bacin rai. Ummi, ya isa haka, kowa fa ya iya wannan ɗanyen kai a cikin mu. Ciki ne kuma na ce ba nawa ba ne. Ku je ku nemi ubansa, daga nan ku je ku kai ni kotun kololu. A shirye nake da duk rashin mutuncin ku. Mami ta miƙe tana cewa, da baka tsaya bata bakinka ba, domin ka san ai yar bala'i ce, ta iya shi iri-iri. Ciki ne ba za ka amsa ba, don haka wuce mu je, don wallahi wannan karan ba zan zuba ido a cuce ka ba. Ai mami bata rufe baki ba ta kifa mata mari, kafin ta sauke hannu mami ta rama marin har sau biyu.
Nan take faɗa ya katsame a tsakaninsu. Kaya kaya kamar tumaki, likita yana ganin wannan rashin hankali ya sadab sadab ya wuce daga falon, ya wuce gida abinsa a cike da mamakin irin wannan tashin hankalin. Bai yi zaton lamarin zai yi kai haka ba, amma duk da haka bai yi da na sanin faɗa musu ba, domin shi dai gaskiya ya faɗa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.